Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Alhamis 24 ga watan Safar shekara ta 1446 bayan hijiran Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 29 ga watan Agustan shekarar 2024 miladiya. Gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya bayar da izinin rufe dukkan asusun bankuna da ma'aikatu da wato na hukumomin jihar. Babban hadimin gwamnan kan kafafen sada zumunta, Hassan Sani Tukur, ne ya bayyana hakan ta cikin wata wallafa da ya a shafinsa na X a ranar Laraba. Sanarwar ta ce gwamnan ya bayar da umarnin rufe dukkan asusun ajiyar ma'aikatan da hukumomin ne zuwa asusun bai ɗaya domin ta canza tsarin yadda za ta dinga karɓa da ajiyewa da kuma rarraba kuɗaɗen jihar. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya bayyana cewa salon yadda shugaban ƙasa Tinubu yake tafiyar da gwamnatinsa tamkar mota ce a tsakiyar daji babu direba a cikinta. Alhaji Atiku ya bayyana haka ne ta cikin wata wallafa da ya a shafinsa na X a jiya Laraba. Atiku ya bayyana cewa har yanzu gwamnatin ta Tinubu ba ta san inda ta sanya gaba ba tun bayan hawanta kan karagar mulkin ƙasar. Duba da yadda gwamnatin ta bijiro da wani sabon tsarin da zai haramta wa ɗalibai 'yan ƙasa da shekaru 18 rubuta jarrabawar kammala sakandare a ƙasar. Tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa, Bode George, ya ce takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2000 wato a zaɓen shekarar 2027 a jam'iyyar ta PDP ta fi ƙarfin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar a zaɓen shekarar 2023 da ta gabata, Alhaji Atiku Abubakar. Bode ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Laraba. Ya ce dole ne ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar ta PDP ya fito daga yankin kudu. Hukumar hana fasaƙwauri ta ƙasa reshen jihar Kwara ta tabbatar da kama wato ƙunshin hodar Iblis aƙalla 1,153 da ta miliyoyin nairori a cikin wata mota a jihar. Kwamandan hukumar ta jihar, Fesbol Ozefo, ce ta tabbatarwa da manema labarai hakan a jiya Laraba. Ta ce an kama motar ne a yankin Yambuwa da ke Bakuru a cikin ƙaramar hukumar Baruten da ke jihar. Gwamnatin jihar Kaduna ta bayyana ƙudurinta na magance matsalar ƙarancin muhalli da wasu yankunan jihar ke fuskanta. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da babban mai baiwa gwamnan jihar shawara kan kafafen sada zumunta, Abdallah Yunus Abdallah, ya wallafa a shafinsa na X a jiya Laraba. Ya ce gwamnatin ta ƙudiri aniyar ne bayan da gwamnan jihar Uba Sani ya ƙaddamar da gina gidaje a jihar. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, Ahmad Murtala Ibrahim Sada da kuni Khadija Ahmad ta nake cewa Allah ya ba mu alkhairin sa.